بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu ikon sake saduwa da ku a wannan lokaci mai tsananin muhimmanci domin ci gaba da karatuttukan da muka fara shi a cikin wannan fanni mai girma, fanni na ilmu usulul fiqh, wanda ilimi ne mai matuƙar fa'ida da muhimmanci, wanda mun gabatar da karatuttuka masu ba laifi haka a kansa. A yau ci gaba ne za mu yi da karatun da muka fara shi a jiya. Jiya karatunmu mun yi akan al'ahkamu taklifiyya ne, wato hukunce-hukunce na ɗaura nauyi ga ɗan adam, wanda sashi ne na al'ahkamu shar'iyya. Kamar yadda muka faɗi, al'ahkamu shar'iyya sun kasu kashi biyu ne: akwai al'ahkamu taklifiyya, akwai al'ahkamul wad'iyya. Sannan muka shiga cikin al'ahkamul taklifiyya, muka fara bayanin karkasuwansu zuwa gida biyar a wajen mafi yawan malamai, wanda malaman Hanafiya kuma suke ganin gida bakwai ya kamata su je. Mun yi magana kuma akan alwajib, haka kuma muka yi magana akan almandub. Yanzu za mu ci gaba da karatunmu ne akan almubah. Da farko, idan muka tuna, mun yi magana akan alwajib, wato wajibi shine abin da idan mutum ya aikata shi ana ba shi lada, idan bai aikata shi ba kuma ana ba shi zunubi. Idan ka aikata za a baka lada, idan baka aikata ba kuma za a baka zunubi. Wannan shine kamar salloli, kamar azumin watan Ramadana, kamar sauran wajiban abubuwa da muka sani. Akwai kuma almandub, wanda shi aiki ne wanda idan kai za a baka lada, amma idan baka yi ba, ba za a baka zunubi ba. Misali, kaman a kyautata wa makwabcinka, wanda ka je yana ka gan shi haka kawai, ka je ka ɗan yi masa ihsani. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda ana son ka yawaita irin su, amma idan baka yi ba, ba za a ce kana da laifi ba. Ma'ana kyautata masa ba yana nufin rashin kyautata masa ba yana nufin cutar da shi ba. Cutar da shi wannan haramun ne, aka san sa wajibi ne. Sannan yau kuma karatunmu akan almubah ne. Shi kuma almubah, kamar yadda malamin a karatunsa yake faɗi a littafinsa, yana cewa: wal mubahu ma la yuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Wato al mubah shine abin da mu da Hausa muke cewa halas, abin da Allah ya halasta maka. Wato shine abin da Allah subhanahu wataala idan ka yi shi baya baka lada a kansa, idan kuma baka yi shi ba baya baka zunubi. Wato ai baya baka zunubi. Kaga wato idan kai wannan abin babu lada, sannan idan baka yi ba ma babu zunubi. Da aka ce idan kai babu lada, kaga ya kore maka wajib kenan, domin wajib idan ka yi shi akwai lada. Haka shi ma mandub idan ka yi shi akwai lada, amma shi wannan mubah fa idan ka yi shi babu lada. Sai ya ce wala yu'aqabu ala tarkihi, idan kuma baka yi shi ba babu zunubi a kanka. Saɓan ko da dai wannan malamai suna ganin cewa wannan maganar nasa ba ta dace da ta'arifin da aka iya bayar ba, saboda cewa idan baka yi ba babu zunubi ya hada da haram, domin haram shi ma akwai wani yanayi nashi wanda idan mun zo bayani za mu gani. Akwai wani yanayi na haram wanda idan ka yi, idan baka yi ba baka da lada a kansa, ba kuma kada wani zunubi. Kamar misali, kana zaune kana hutawanka, kaga a daidai wannan lokacin baka je ka sha giya ba, baka je ka yi sata ba. To a wannan yanayin kaga baka da wani lada, tunda ba kana ba ka ba satan ta zo maka ne ka ƙi ba. So kaga a nan za ta haɗe da irin tarifin da ya mana. Shi yasa malamai suke cewa almubah, wato tarifin da ya fi dacewa da shi shine ka ce abu ne wanda Allah subhanahu wataala bai ce ka yi ba, bai ce kar ka yi ba, bai neme ka da ka yi ba, bai neme ka da kada ka yi ba. Idan ka yi babu wani abu da zaka karu da shi, idan ba ka yi ba babu wani abu da zaka ragu da shi a wajen Allah subhanahu wataala. Wato wanda tsarafain ɗinsa, gefensa guda biyu duka sun yi daidai, da yinsa da barinsa sun yi daidai. Wannan shine ake cewa almubah. Misalinsa kuma shine kaman misali kaman sa kaya.
Baya ga suturta al'auranka, idan ka suturta al'auranka, ƙari akan suturta al'aura, mun sani suturta al'aura wajibi ne, to ƙari akan suturta al'aura wannan kuma me hukuncin sa? Halas ne, wanda ya ga dama yayi, wanda ya ga dama kada yayi. Wato in dai ka riga ka suturta al'auranka, kana da daman da zaka yi shiga irin na Hausawa, kana da daman da zaka iya ƙara da babbar riga, kana da daman da zaka iya ƙarawa da alkyabba, wannan duka halas ɗinka ne. Haka kuma akwai wasu abubuwa wanda kayan abubuwa ne na jin daɗin ka, misali ka gaji ka huta, wannan ya halas ne a wajenka, in ka ga dama ka ce ba za ka huta ba. Haka kana da daman da za ka sayi abubuwa na jin daɗi ka zo ka kawo su kayan hutawa a cikin gidanka, wayannan duka abubuwa ne wanda suke halas. Wannan a taƙaice shine ake nufi da almubah. Abinda yake da muhimmanci mu gane a nan shine kuma shi mubah ɗin nan yana da alaƙa da sauran al'ahkamu taklifiyya guda huɗu, wanda shine dama cikon na biyar. Akwai hukunci, akwai abu wanda yake mubah ne amma yana taimakawa abu ne wanda aka neme ka kai da shi. Akwai kuma mubah wanda yana taimakawa abin da aka hana ka yin shi. Akwai kuma mubah wanda baya taimakawa komai, shi zallan mubah ne. Misalin abin da nake nufi shine akwai abin da mubah ne, halastacce ne, amma yana taimakawa abin da aka neme ka yi shi. Misali, kamar yadda na ba da misalin suturta al'aura, kaga suturta al'aura wajibi ne, amma sa kaya irin wannan misali, wannan ka sani halas ne. To shi kuma yana taimakawa suturta al'aura ne. Shi kuma suturta al'aura ka sani cewa abu ne wanda aka nemi ka yi shi. To kenan wannan yana da muhimmanci ƙari akan abin da akan sauran mubah. Sannan akwai mubah wanda shi kuma yana taimakawa abin da aka haramta maka ne. Kamar misali, akwai nau'i na waƙa wanda aka halasta maka ka ji shi. Duk waƙa wanda ba kiɗa a cikinsa, malamai da yawa suna ganin cewa wannan halas ne. Waƙa mai kiɗa kuma mafi yawan malamai suna ganin cewa ba halas ba ne. To a nan misali, waƙan da ya halasta ka ji shi ɗin, waƙan da ya halasta ka ji shi, idan ka ji shi kaga shi kuma yana taimakawa wani abu wanda aka haramta maka. Saboda haka duk sanda ka tsananta cikin yin irin wannan mubah din, zaka iya fadawa zuwa ga makruhi. Duk wani abu wanda, wato duk wani abu mubahi, wato halas, wanda ya zama yana taimakawa abin da aka haramta maka, to ka kula, in ka tsananta cikin yin sa zai iya kai ka zuwa ga haram din ko zuwa ga makruhi alal aqal. Shi yasa al-Imam al-Ghazali yana da wata magana mai muhimmanci da yake cewa tsanantawa cikin aikata mubah yana kai abu zuwa ga sagira, wato ƙaramin laifi. Kamar yadda kuma an sani maganan shine kuma magana ne na malaman usulul fiqh, suna cewa la saghirata ma'al israr, babu wani laifi wanda yake shi ƙarami ne wanda zai zauna a ƙaramin shi matukan an nace ana yin sa. Wato duk laifi da ka nace kana yin sa, to zai tashi a ƙarami zai koma babba. Wato misali, za a iya ce maka ai dan ɗaukan abu dan kaɗan, ka san sata yana daga cikin kaba'ir, to amma ɗaukan dan abu, dan dabino ka ɗauke ma wannan, dan naira 1 ka ɗauke ma wancan naira 2 haka, wayannan duka saga'ir ne, ƙananan laifuffuka ne. Amma idan da mutum zai nace a kan su, to sun tashi a ƙananan laifuka sun koma manyan laifuka. Shine ma'anar la saghirata ma'al israr. Wannan kuma shine abin da nake nufi da cewa wato mubah yana iya kai ka zuwa ga mandubi, har ka iya samun lada, kamar irin cika tufafinka ka kai sufa na kamala. Haka kuma mandubi mubahi yana iya kai ka zuwa ga makruhi, kamar irin wannan da na ba da misalin sa, irin na wato sauraron kiɗa, sauraron kaya, ba kiɗa ba, afwan, sauraron waƙa. Haka irin abubuwan da muke zamanin nan na yanzu na kallace-kallace na fina-finai da kallon ƙwallo, wa'annan duka idan da a ce wani ɗan lokaci ɗaya ne, so ɗaya, so biyu a sati, a wata haka ɗin nan, duka wa'annan abubuwa ne masu sauƙi, ba su da laifi a cikinsu. Amma duk sanda ka tsananta a cikinsu, to za su tashi a cikin mubahi su koma makruhi. Dama suna taimaka ma abubuwan da aka haramta ne. A taƙaice wannan shine ake nufi da mubah, wato abin da Allah subhanahu wataala ya halasta mana. Abu na gaba cikin karatunmu shine al-mahzur. Al-mahzur ana nufin al-mamnu'u minhu, wato abin da aka hana, shine muka fi sani da al-haram, wato haram. Duk wani abu da aka haramta, wato menene ma'anan ma al-mahzur din? Menene abin da aka, menene al-haram? Al-haram shine ma yuthabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Duk abin da idan ka bar shi Idan ka bar shi za a baka lada, amma idan ka bar shi da niyya, idan ka bar shi da niyya za a baka lada. Idan kuma ka aikata shi, to ko da niyya ko ba niyya kana da laifi wannan. Misalin abin da nake nufi shine ƙarya. Ƙarya haramun ne, ya cika dukkan sifofin nan da muka faɗi. Duk wanda ya aikata ƙarya yana da zunubi, amma duk wanda bai aikata ƙarya ba, to kafin a bashi lada yana buƙatan sai ya yi niyya tukuna. Ma'ana ya shiga cikin wani yanayi wanda an ce ka yi kaza ko an ce ka yi kaza, sai bai yi wannan abin ba, sai ya zo ana tuhuman shi akan cewa shin ka yi wannan abin ko baka yi ba. A daidai wannan lokacin inda zai ce ya yi wannan abin ya ƙarya, ya samu mafita, amma ya ƙi yin wannan ƙaryan, ya zo ya faɗa gaskiya ɗin. To wannan irin wannan abin ana ba shi lada a kansa. Amma dan kawai mutum yana zaune yana karatu, yana samun ladan karatunsa tabbas, amma ba zai samu ladan kuma bai yi zagi ba, bai yi ƙarya ba, bai sha giya ba, bai yi zina ba, domin bai ɗaura niyan wa'annan abubuwan ba. Shi yanzu ya ɗaura niyan ya zauna ya karatu ne. Haka duk wanda ke hutawa, ba za a ce kawai yana zaune ɗin nan yana samun ladan bai yi gulma da wancan ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. A'a, ba wannan. Yana samun wa'annan ladan ne lokacin da suka zo gabansa sai ya tunkuɗe su ya ce ba zai yi su ba. A wannan yanayin lallai yana da lada. Kamar yadda na faɗi a karatuttukan baya, alharam ɗin nan, wannan tarifin da muka gabatar shine tarifinsa, amma wajen malaman Hanafiya su sun bambanta tsakanin wannan tarifin, tsakanin alharam da almakruhu tahriman. Wato suna ganin cewa alharam shine akwai abubuwan da aka haramta maka ɗin hanya sun kaskashi biyu ne. Akwai wanda ka gano shi ta hanya qat'iyyu thubut, wato ka gano shi ta hanyar da baka da shakku a ciki kwata-kwata ko wani mithqala zarratin. Misali, abin da ya zo maka ta hanyar Alkur'ani, ka gane cewa wannan abin haram ne. Duk abin da ka gane haramcinsa ta hanyar Alkur'ani, ko mun sani Qur'ani qat'iyyu thubut ne, to a nan sunansa haram a wajen su. Haka abin da kasan hukuncinsa, kasan haramcinsa ta hanyar sunna mutawatira, to duk irin wannan shi ma kuma, duk abin da kasan haramcinsa ta hanyar sunna mutawatira shi ma qat'iyyi ne. An gane? To sannan akwai kuma haram, abin da kasan hukuncin haramcinsa ta hanyar sunna na ahad, wato hadisi ahad wanda ɗaiɗaikun mutane ne suka ruwaito, wato bai kai matsayin mutawatiri ba. Irin wannan shi kuma shine ake ce masa almakruhu tahriman a wajen malaman Hanafiya. Su sun bambanta. Wannan kenan. Sannan karatu na gaba, wato muna yin karatun a gurguje ne, amma insha Allah in muka zo littafai na gaba za mu faɗaɗa bayanai akan wa'annan abubuwan. Abu na gaba shine almakruh. Almakruh shi kuma shine abin da aka karhanta maka, an ƙi kakkai wannan, an ƙi kai wannan abin, ba a so ka yi, amma idan ka yi ɗin babu laifi a kanka, amma da baka yi ba da yafi. Wato idan baka yi ba kana da lada ta musamman, amma idan ka yi kuma babu laifi a kanka. Ana gane irin wa'annan ƙananan bambancin tsakanin haram da makruh. Wato shi haram mun sani da kayi dama kana da laifi, amma shi makruhi idan kai baka da laifi, amma idan ka ƙi kuma ka ce ni na kame ba zan yi wannan abin ba, to lallai kana da lada akan wannan. Misali kaman ka ce ni, misali lokacin da zaka yi amfani da zaka yi alola, mun sani alola kamar yadda aka faɗa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatawadda'u bis-sa'i ila khamsati amdad wa yatawadda, afwan, kana yaghtasilu bis-sa'i ila khamsati amdad wa yatawadda'u bil mudd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai alola yana alola da mudu ɗaya ne, ruwa bai wuce nauyi yawan mudu ɗaya ba. Muddun nabi, mun san muddun nabi da awansa. To a nan idan kai amfani da wannan kayi daidai, amma idan da za ka yi amfani da kaman sa'i guda, mudu 5 misali, a nan kayi almubazzaranci, wannan abin da ka yi makruhi ne. Shi ne ake cewa makruhi. Idan ka yi babu laifi a kanka, idan kuma baka yi ba ka ce a'a bar ka yi irin na Sayyidina Rasulullah sallama, kana manejin abubuwa, to a nan kana da lada na musamman a kansa. Wannan shi ne ake nufi da almakruhi. Abu da nake so in kare wannan karatun da shi shine wa'annan al'ahkamu taklifiyya ɗin nan guda biyar. Wannan duk bayanin da muka gabatar na alwajib wal mandub wal mubah wal haram wal makruh, dukansu Ana magana ta'arifin da muka bayar duka akan alhukumul juz'i ne, wato wannan abin akan da kai idan kai so ɗaya, wannan ake nufi da hukuncin su. Wato idan misali, idan abin da muka ce wajibi ne, abin da muka ce haram, makruh ne, misali wannan israf nan na ruwan alola, kaga makruhi aka ce masa, amma idan da za ka tsananta ka ce kai kullum lokacin da ka zo za ka yi alola, za ka yi amfani, za ka yawaita wannan ruwan, za ka yi amfani da ruwa mai yawa, wannan zai tashi a makruhi ya koma haram. Haka mandub, wanda mun sani shi kuma an so ka yi ne, amma wato idan kai kana da lada, idan baka yi ba baka da zunubi. Wannan idan da za ka sakaci ka daina yin shi gaba ɗaya, misali daga cikinsa akwai sallan jam'i. Sallan jam'i mun sani mandubi ne, an so ka yi ne, amma idan baka yi ba baka da laifi. Amma idan da za ka tsananta ka ce kai za ka daina yin sallan jam'i, tuni Allah zai kama ka da laifi, abin ya koma haram. Saboda haka bayanan da muka yi duka na wa'innan al'ahkamu taklifiyya din akan hukuncin idan ka yi so ɗaya ne yake da wannan hukuncin da muka faɗi, amma idan ka nace akan yin su, to ga hukuncin yana canzawa, mandubi yana komawa wajibi, makruhi yana komawa haram. Misali, shi yasa aka ce kiran sallah mun sani mandubi ne, ba wajibi ba ne, amma idan da gari gaba ɗaya za su ce mu mun daina kiran sallah, an ce za a tashi a yaƙe su ma gaba ɗaya, saboda sun kawar da wani abu daga cikin sha'air na addinin musulunci. Tunda akwai sauran lokaci kaɗan, za mu karasa da wa'innan abubuwa biyu da suka rage na cikin wannan babi, wato as-sahih wal fasid. As-sahih shine abu ingantacce, alfasid kuma shine abu mara inganci. Wato as-sahih abu ne mai kyau wanda ya inganta, shi kuma alfasid abin da bai inganta ba. Abin da ake nufi da as-sahih a taƙaice a wajen malaman usul fiqh, ya ce wa sahihu ma yata'allaqu bihi an-nufudh wa yu'taddu bihi. Sahih shine abin da za a iya zartar da shi kuma za a iya dogaro a kansa. Misali, in aka ce kai sallah, sai aka faɗa maka yanda ake sallah, dole ka zama kana da tsarki. Idan kana da tsarkin nan, zaka zo ka samu waje mai tsarki, jikinka da tsarki, wajen da za ka yi sallah da tsarki, sannan kuma ka kalli alƙibla, sannan ka yi siffan, ka yi salloli, ka yi raka'o'in nan duk yanda aka sifanta maka. Idan kai yanda Allah subhanahu wataala ya tsara maka, wannan ibadan naka sunanta sahiha. Wannan a cikin ibada kenan, haka azumi, haka sauransu. Zai iya kuma zuwa cikin mu'amalat. Misali, in kuka yi kasuwanci, a kasuwanci mun sani akwai sharuɗa. To idan ka cika wannan sharuɗan, ka ba da, ka zo sayan abu, aka baka wannan abin, ka yarda da wannan abin, kai ma ka ba da kuɗi, mai an san kuɗin ya ce ya yarda da wannan farashin, kuka yarjejeniya akan wannan, shikenan, an taradin bainakum, shikenan kowa zai tafi. Wannan ingantaccen kasuwanci ne. Haka misali aure yana da sharuɗan shi. To idan ya cika wannan sharuɗan nasa, sunansa sahih. Idan bai cika sharuɗan ba kuma, sunansa alfasid. So menene alfasid shi kuma? Alfasid shine abu wanda aka yi ba a cika sharuɗansa ba, bai cika sifofinsa ba. Mun sani komai na da sifofinsa kamar yadda shari'a ta tsara masa. To duk abin da ya ƙasa ya tauye daga cikin sifofinsa, ana ce masa alfasid. Misali aure da muka ba da misalinsa, idan da za a yi aure ba waliyi, to kaga wannan auren bai yiwu ba. Mana aure yayan waliyin mace din, kaga auren bai yiwu ba. Ko a ce auren nan ba sadaki, ko wani ɗaya daga cikin sharuɗan aure ɗin ya zama babu shi, wannan auren zai zama ya ɓaci, ba za a yi aiki da shi ba. Malamai suna magana akan shin akwai bambanci tsakanin alfasid wal batil, wato akwai bambanci tsakanin fasid da batil, ko babu bambanci? Mafi yawan malamai sun ce babu bambanci, amma Imam Abu Hanifa ya ce akwai bambanci. Shine mai littafi mai nazari yana cewa khalafa nu'manu fal fasadu manahihu lil wasli yustafadu. Shi al batil shine abin da aslan ya riga ya ɓaci. Shi ko alfasid wanda butlan ɗin nasa, ɓacin nasa yana nan yana ci gaba, babu ranar da zai tsaya. Misali aure tsakanin ɗan uwa da ‘yar uwansa, wannan mun sani fasid ne, babu ranar da zai zama ingantacce. Amma akwai auren da zai zama batil ne amma ba fasid ba, bi ma'ana A yanzu ne yake haramun. Misali, auren mutum tsakaninsa da ‘'yar uwan matansa, kaga haramun ne, fasid ne wannan, ba batil ne, ba fasid ba. Zuwa wani lokaci zai iya ya zama ingantacce idan ya zama kun rabu ko Allah ya kaddara rasuwan ɗaya da wancan ‘'yar uwan nata. Wannan a taƙaice shine karatunmu na yau. Za mu tsaya daidai nan, da fatan Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da muka saurara, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muke saurara. Allah ya ƙara mana haske, ya kuma sa mu wuce wannan yanayi da muke ciki cikin lafiya da koshin shi. Alhamdulillah. Allah ya assalamu alaikum warahmatullah.